Ai kowa da kowa a nan yanzu yana gani na, to ni ma Allah ya mun arziki na ganka, Malam Shamsuddin. Ai akwai alheri gamuwa da masoyi. Muna duk lokacin da Allah ya baka sanadin shigowa inda nake, insha Allah ta'ala in ka neme ni ta hanyar da ta dace, insha Allah ta'ala za a haɗa ka da ni. Ai ni almajiri ne, gani na bai da wahala. Na biyu, tambaya da kai akan jinya da kai, muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya, kuma la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Kace shekaran ka 2 baka yi azumi ba. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih, akwai littafinsa na Majalisu Ramadan, a shafi na 32 ya yi magana akan wannan matsala din. Ya kafa hujja da ayoyi na ƙur'ani, na farko cewa maganar da Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wani ɓangare na aya ta 286 a Bakara, cewa Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Sai ya ƙara bayani da cewa shi rashin lafiya kala biyu ne. Akwai sickness, rashin lafiya da yake gajere, gajeren rashin lafiya wanda ya shafi kamar fever ko abin da ya kama da haka, shi ana ajiye azumi, daga baya sai a rama shi. Shine Allah ta'ala ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, kaman cikin Bakara aya ta 185. Kaga a nan sai Allah ya ce a ajiye azumin a ciyar wasu kwanaki na daban. To a nan yana nuna rashin lafiya ne da yake sai a rama a wasu kwanaki na daban. Ya ce wannan iya ishara zuwa ga rashin lafiya ne da ake ga ana tsammanin warkewa. Sai ya ce amma akwai rashin lafiya da in yayi tsanani ba a tsammanin waraka, sai dai kawai ba a kora hukunci na Allah. Sai ya ce kaman cutar kansa in ya tsananta, kuma abin mamaki sai ya zama shi ma kansan ne ajalinsa, shi ma kansan ne ajalinsa. Sai ce kaman cuta ta kansa, irin wannan yawanci jinyar takan tsananta a wannan lokaci ɗin. Sai ce irin wannan za a iya ciyarwa, dogaro da ayar da Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A wannan an kira tsoho da tsohuwa, marar lafiyan da ba a tsammanin warkewa kusa. Ibnu Abbas da Ibnu Umar, Allah ya kara musu yadda, su ce da mace mai ciyarwa, da mace mai juna biyu da ba ta yi azumi, da kuma wacce take shayarwa da shayarwa ya hana ta azumi. So ala ayi halin, tun da kai ka faɗi cuta ne an yi sajiri, inda a lokacin baka tsammanin warkewa da wuri sai ka ciyar, to da ya wadatar. Amma halin da ka shiga shine kenan duk shekara biyun nan kai baka ciyar ba, kai baka rama ba. To tun da yanzu ka warke, abin da ke kanka ɗaya ne, shine rama azumi ne ba ciyarwa ba, tun da kai da kanka ce ka warke kana iya yi. So abin da yake kanka a yanzu shine faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, Baqara aya ta 185. Wallahu ta'ala a'lam. To wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tambaya tana da alaƙa da tambaya ta baya da muka amsa amsarta. Akwai jerin fatawoyi na Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya, volume na 8, namba na 191, akwai amsan wannan tambaya din, cewa ga mutumin da azumi yake bashi wahala ko don ƙarancin shekaru ko kuma don yanayi na tsananin zafin rana wanda yake ba permanently ba ne, na ɗan lokaci ne, kuma har ya fara yin azumin, azumin ya gagarar zai halakar da shi, to ya halatta ya ajiye azumin, ya halatta ya ajiye azumi. Na farko, ana gane namiji ko mace sun kai munzali da abubuwa kamar haka. In ba abin da ya bayyana gare su kwata-kwata, in sun kai 15 years, kai tsaye dole a ɗauka cewa sun balaga. In gabanin nan aka ga wani abu da ya shafi kamar haka, to shi ma iya tabbatar da cewa shari'a ta ɗoro a kansu. Na farko ga mace shine fara yin al'ada. Na biyu, ko kwanciya a yi bacci a yi mafarki a tashi a ga fitan wani abu a jiki Da ke nuna alamar zaman mutum mace. Na uku, tsirowan gashi a wasu lunguna na jikin ɗan adam. Waɗannan su ne manyan dalilai ke bayyanawa. Idan mace koda a shekara 7 ne ko 8 ko 9 ta fara al'ada, a magana mafi inganci shari'a ta hau kanta. Sai dai ita shari'a fa tana da maqasid, tana da manufofi. Daga cikin manufofin shari'a akwai kare rai, akwai kare jini, akwai kare mutunci, akwai kare dukiya. Hatta a hudubar bankwana da fiyayyen halitta ya yi sallallahu alaihi wasallam, sanda ya tunatar da mu akan wannan. Ba sai ya shekara 9 ba, duk mutumin da ya ɗauki azumi ya kai ga ya faɗi saboda wahala, shari'a ba ta zo don ta kashe shi ba. Kuma ba imani ba ne a bashi ya faɗi don yunwa ya suma a bashi, a'a, sai a samu abinci a bashi ya ci, sai ya farfaɗo. Lokacin da ya samu nutsuwa zai iya yi, sai ya yi azumin. Mu fa da muke nan zafin ne kawai ya dame mu, amma an kaje irin Scandinavian countries ɗin nan gaba ɗaya fa azumi akan yi irin 21 hours ne. Daga suhur zuwa buɗe baki ana iya azumin awa 21. Lokacin da nake Aberdeen, akwai lokacin da nake PhD, akwai time da ƙarfe 2 mun gama suhur, 2:30 an yi sallan asuba. Ba ma buɗe baki sai ƙarfe 11:30 na dare. Akwai kuma lokutan da tsakanin sallan magariba har zuwa asuba bai kai awa 2 ba. Ita magariba kanta har ai asuba bai kai 2 hours ba. Akwai ƙasashe da suke irin wajen Norway haka, wajen Sweden, akwai lokutan da ba su samun tsakanin magariba zuwa asuba, akwai time da ba su samun minti 70. Kaga kenan ana azumin kusan awa 23 ne. To ita shari'a tana da manufofi na kariya. Idan yana cutarwa, ya shiga cikin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Bakara aya ta 286 da muka faɗa. Sannan kuma idan yana cutarwa da yarinya ba za ta iya ba, sai a bata dama ta ajiye azumi. A shekara 9 akwai yiwuwar haka. Idan zuwa makarantan shi zai hana a azumi, ana iya haƙura da makarantar ta kwatanta yin azumi a gida. Idan ko da ba ta je makarantan ba, azumin baya iya yiwuwa, to manufa ta shari'a ba shine a halakar da ita ba, sai a haƙura lokacin da ta samu ƙarfin jiki za ta iya, iyaye sai su sama umurce ta da yin azumi sai ta yi. Wannan yana cikin Mausu'a Fiqhiyya, volume na 8, namba na 191. Wallahu ta'ala a'lam.